رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدعا الإشراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم من النجم أهدى.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها باب فاهم وذوقا ذائقا باب النبيين والمرسلين، باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، باب لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وجدت به علينا كلما جئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يفوته حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya so za mu tashi aya ta 13 a cikin sura ta 58, ita ce suratul Mujadala, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke mana bayani akan saukar da, akan horo da aka yi, horo da ya cewa masu ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan sun zo ganawa da Annabi, to kafin su gana da shi, to su gabatar da sadaka wanda an za a ba talakawa. Wato wannan da aka yi sai ya zan wannan ayar babu wanda ya bi umarnin da sai mutum guda, kamar da ni bayani da shi ne Ali ibn Abi Talib, shi dai ya yi aiki da ayar a aka yi suka don an saukar da ita cikin sa'a, kamin sa'a sai aka saukar da wata yanzu kanta. Shi ne Allah wata yanzu kanta ita ce gasar a shafakatun. Allah ya ce shi yanzu ku ba wato kuna tsoro ne da tahqiqil hamzatayn, da tabbatar da hamza biyu a ashfaqatun, wa ibdal saniyati alifan, wato da ainihin wato Sun ta biyu a mai da ita alifin alifi, a ce ashfaqatun. Wa tashiliha kuma tashilinta, wato shine a mai da ta biyu da alifi an ya'i kamar da karanta da farko ashfaqatun. Wa idghal alifi, da kuma shigar da alifi bayan musahala tare da aka yi tashili, wal ukra, da wanda ba a tashili ba, wa tarkihi, da wani shigar da alifi. Ai ma'anar wannan, wato khiftum, wato kun ji tsoro ne, kuna jin tsoro ne, min an tuqaddimu, wato ku gabatar da wato sadaqatin, sadakoki, bayna yaday najwakum, gabanin ganawa ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadakokin da aka ba su wato lifaqarin, kun kasa ne lifaqarin, don talauci, wato kun ki gabatar da waɗannan hadisa sadaka ne domin talauci. To Allah ya ce wa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, ma'ana idan ba ku ba da sadaka ba, idan ba ku aikata sadaka da wannan sadaka ba, to taba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ya yi muku raja, Allah ya komo muku da ku alaiha, ga wannan sadaka, an yaye muku. Kaga wannan ayat ta shafe wancan. Saboda haka cikin sahabbai wato ba wanda ya yi aiki da ita ko namiji ko mace banda Ali bin Abi Talib. Duk masu zuwa suna gana da Annabi, wanga shi gana da Annabi, wanga shi, ba wanda ya samu sa'a. Amma Ali bin Abi Talib aka saukar da ita, manzo Allah ya karanta musu ta jiya, ya ce shina da dinari ɗaya, sai ɗaya zo canza dinari nan, ya sa ya canza shi dirhami 10, ya gana da Annabi har sau 10. Kowace ganawa da Annabi sai ya ba da dirhami na guda sadaka. Saboda haka shina kuri da wannan falala da Allah ya mishi ta aiki da wanga aya kamin a shafe ta. Wa aqimu salata, Allah ce ku tsaya da sallah, ma'ana ku dawwama, wato ku tsaya da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakata farilla, da yake wancan ta tarawih ce. Wa ati'u Allah, sannan kuwa Allah biyayya. Wa rasulahu, kuwa manzon sa da'a. Ai duk ku dawwama ala zalika, ga waɗanda abubuwa. Dama suna sallah, suna zakat, suna biyayya. Allah ce su dawwama to ga waɗannan abubuwa. To babu aikin alheri da yake waɗanda sallah, wato sallah ita da igiya mai sadar da bawa da Allah. Sannan sallah da muka fara ta, wato haka ƙare ta kana gana da Ubangijinka. Sallah cikin ta ana samun Isra'i da Mi'raji a cikin sallah. Gaba ɗaya ka samu Isra'i da Mi'raji a cikin sallah, ita dai ta kai haka nan saboda kusanci ga Allah. Kai ita ɗai ta kai wajen Allah ya ce wa duk wakatari ka yi sujada ka kauta. In kana son gana da Allah, to ka yi sujada, musamman cikin sallah. Wato mafi kusancin bawa da Allah shine idan ya zo cikin sujada. Shi yasa manzo Allah ya kasance duk sanda al'amari ya girgiza shi, to abin da yake zai gaugawa shi gaba sallah, zai tsara sallah, zai ta sallah, sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma zakka dama ita ko wato aikin ta tsarkake dukiyar mutum, ta raba shi da aibi kowane iri. Duk zakka da duk dukiyar da kaga barayi na zuwa su sace ta, ko wuta na canye ta, to wannan dukiyar ba a fitar zakka Allah ne a cikin ta. In dai ta kai nisabi, an fitar masa zakka ta gaskiya, to Allah ya tsarkake zakkar nan, dukiyar nan. Dukiyar nan wuta ba ta cin ta, barayi ba su sata ta, zalunci ba a yin zalunci ga mutum, a yi mai yaudara a aikin da ya mai gaba. In ka ga ai wannan ba dukiyar da aka fitar, in dai ana yin zakka cikin ta Allah, Allah ya hana, sannan kuma ga yarda Allah. Sannan shi ta ko biyayya ga Allah, an riga an sani babu kamata. Allah ka sa mu zama mu biyayya gare ka. Wallahu, Allah, khabirun, masani ne bima ta'maluna, game da kuke aikata. Allah ya ce alam tara ilal ladina tawallaw.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ce, alam tara ila alladhina, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan aya saboda sanadin saukarta, wato shi ne akwai wani mutum, wani munafiki ne, ana ce mai Abdullahi ibn Naftali, munafiki ne, ya kasance shi na zama wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shi na hulɗa da Yahudawa. Idan ya zauna wurin annabi, duk abin da ya jiya ga annabi wanda magana ta bai kamata Yahudawa su ji ta ba, sai shi zo su kwashe shi kai musu labari, su kwashe shi kai musu labari. Shi na cikin wannan, wato sai ran nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida zaune, yana cikin dakalin zaune, sai ya ce da jama'a, yanzu nan ba da daɗewa ba, wato wani mutum wanda ke zuciya ce, zuciyar jababirawa ce, wato fajiran mutane, zai shigo wurin ku yanzu. Sannan kuma wanda yake yana diba, yana harara irin dibin shaitan, diban da yake wato yana irin diban shaitan, Allah ke yi. Manzo Allah ya faɗa musu haka nan. Ana cikin wannan ko sai gashi ya shigo wurin sahabban manzo Allah, sai gashi ya shigo mutum na mai jajjaye idanu. Manzo Allah da shigowa ne, wato sai ya ce mai, a wane? Sai manzo Allah ya ce mai sallallahu alaihi wasallam, me yasa ka ɓaci da kai da mutanen ka? Me yasa? Me yasa ka ɓaci da? Sai manzo Allah ya mai karkata. Bayan ai wannan sai ga aya. Allah ya ce, alam tara ya Muhammad, alam tara, zuwa baka dibi, ila ladina, wato zuwa ga waɗannan tawallau da suka juya, kuma munafiqun su ne munafiqai, wato tawallau da suka jibinci qauman wasu mutane, kuma yahudu shi ne Yahudawa. Ghadiba Allahu alaihim, mutane da suke Allah na nuna azaba da su, waɗannan mutane Allah ya fushi da su. Ma hum minkum, waɗannan mutane munafiqai ne, inji Allah. Ai munafiqun munafiqai, wato babu wasan minkum cikin ku ba, wala min al-mu'minina daga cikin mu'minai, wala minhum kuma za ku wasan min al-yahudi cikin Yahudawa ba. Bal mana ya ce sai dai hum su muzabzabina, suna kai da kawo, ba su wurin mu'minai, ba su wurin Yahudawa, su ba cikin mu'minai ba, ba cikin Yahudawa. Duk abin da aka yi na addini su zo a yi da su, amma abin suka ji na sirri wanda zuwa kai wa wannan cewa tona asiri ne, sai su zo su gaya musu. Allah ya ce kuma in sun to manzo Allah ya tsare su, wa yahlifuna, suna ta rantsuwa, alal kadhibi, akan bisa ƙarya, ai kaulin da ce su ya dawo cewa su mu'mini ne, mu'mini na mu'mini na ƙarya suke. Wa su alhalin su ya'lamuna, sun san kuma annahu cewa su rantsuwar da suke ba ta gaskiya ta ba, sun san cewa su kazibuna maƙaryata ne. Ni a cikin rantsuwar nan Allah ya ce wa a'adda Allahu lahum, Allah ya tattala musu azaban azaba shadida mai tsanani. Innahu haqiqa su sa'a ma kanu ya'maluna, ma kanu ya'maluna, abin suka zo suna aikatawa min al-ma'asi na sabo, sa'a ya munana. Allah ce,
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙi aymanahum rantse-rantsen su junnatan, wato garkuwa, sutura garkuwa, ala anfusihim kawunansu, wa amwalihim da dukiyoyinsu. Na farko sun faɗi la ilaha illallah, sannan ga su suna sallah ana yi da su, ga su cikin mu'minai, sannan ya yi magana an ce ga wani suka yi su rantse su ce wallahi ba su yi ba, kaga sun kare kansu. To wannan da suka yi Allah ya ce wato fasaddu Mu'minai bai hana rantsuwar nan an sabilillahi, wato daga ainihin yaƙansu, wato shi ne tafarkin Ubangiji, ai a jihadi, sun tare mu'minai ga, wato ga yaƙi fi a cikin su da ƙasar da kashe su, wa aka da kafin wa amwalin dukiyoyinsu, domin musu imani in ba su ce la ilaha illallah ba, za a kashe su kuma za a duke su. Ta amma kaga sun ce la ilaha illallah, kuma suna zuwa suna huda da mu'minai, amma ba da gaskiya ba, abin da aka yi cikin zuciyar su munafiki. Suna ɗaukar sirri na mutanen Allah, kuma mu'minai suna kai makafirai Yahudawa. Allah shi ya yi wannan, shi aka ce munafiki. Allah ya wani da munafiki. Wato munafiki shi ne annamimi. Annamimi duk mai sabo bisa ga ƙasa ba wanda aka bari. Don ko shaidan da ya fi kowa ɓanna, wata rana ya gana da Fir'aunu. Fir'aunu na ta walakace walakace na cewa shi Allah ne. Sai shaidan ya shigo cikin wata sura, ya taho ya ƙetare masu gadi ne, ya ƙetare wajen gate 12. Har ya je bakin ƙofar ɗakin Fir'aunu. Sai ya bugi ƙofar Fir'aunu gam, gam, gam. Sai Fir'aunu da cikin ɗaki sai ya tsawa. Yana ɓace ɓace, wannan da kaza kaza kaza. Sai ya ƙyale shi, ya koma ya buga, ya koma ya tsawa, ya tsawa, ya ƙyale shi. Ya buga da uku, sai nan da sai ya taso ya buɗe ɗaki da ƙarfi. Shi na buɗe ɗaki sai shi ɗaya dibe ya dariya, ya ce Fir'auna, shi ba Allah ake ba. Ya ce ai inda Allah kake da kasan gode da kan gode. Ya ce mai wanda da ce ni na ce da na zo ne in gana da kai. Ya ce kai na la'anatullahi, ya ce ni ne. Ya ce la'anannen Allah ne. Ya ce ni na la'anannen Allah ne. Kuma ai kai Fir'auna ka hi ɓannawa. Ya ce kai, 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 wai ɓannanka. Kai da kai da Annabi Adamu cikin aljanna. Kai da kai kaza, kai da ta ba Fir'aunu. Ai duk abin da ni, ai ni ba shi Allah ne ba. Na san kai Allah. Na san ba Allah, amma kai cewa kai Allah kai. Ka kusa kare kai ma Allah kai ba. Sai ya ce mata ko warware. Ya ce a kan warware, in ka warware mutane za su gane ka kuma za su wace. Ya ce to ina da su faɗa ma Fir'aunu, yau da ni da kai duniya bisa ga ƙasa babu wanda a sharrin sharrin bari ya mu. Na uku ɗinmu wanda ya fi mu shi ne annabi. Na uku mai ɗaukar maganar waɗanda shi kai mu waɗanda don su shiga tsakanin. Saboda haka a kiyaye wannan ɗabi'a, ba ta da kyau. Duk wanda ka wannan ɗabi'a sai ya kuma cika, Allah ya kiyaye. Sai ya kuma cikawa. Kuma da ƙarshe ne sai ba zai ƙarshe ƙwarai ba ma kafin ya cika. Saboda haka sai kuma Allah ya yi dalilin da can inda shi kai ɓata waɗannan an gane shi, nan kuma sun gane shi bai da mashiga. Shi a ƙarshen annabi, Allah ya kiyaye. Allah ya mana tsari. Allah ya mana tsari da su don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa lahum azabu muhin. Azabu muhin, azaba wato ma'abuci wulaƙanci. Wa lahum ya tabbata musu duka ya riƙa ma'abuci wulaƙanci.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce to kuma sani amwaluhum dukiyoyinsu wala auladuhum balle 'ya'yansu lan tughniya ba su wadatar da komai anhum gare su ranar alkiyama, da dukiyarsu da 'ya'yansu duk in sun ɗauka sun bayar da su ba a karɓar fasar ba su kare min Allah, wato daga azabar Allah, min azabillahi ala mulak, min azabillahi daga azabar Allah, min azabihi daga azabar Allah, ba su kare su wato min Allah daga azabar Allah da shay'an komai, wato min al-ighla'i, wato na wadatarsuwa, ba su wadatar su da su komai. Allah ya ce ulaika masu wannan sifa ashabun nar, 'yan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma hum su khaliduna suna abin kaddartawa dawwama fiha cikin wutan nan.
الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, uzkur, ka ambata ya Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa yawma yab'athuhum Allah, ranar da Allah madaukakin sarki wato ka tada su jami'a baki ɗaya, su kasance wannan lokacin, to fa yahlifuna lahu, sai su dinga rantsuwa ga Allah, ai wato su dinga rantsuwa ga Allah akan cewa su mu'minuna, mu'minai na, kamar da suke kuna duniya, su rantse cewa wallahi su ba ka da waɗannan mutane da suka kule ne da su, suna kai sirrin ku gare su. To shi ma haka wanda zuwa Allah, su yaudare Allah kamar suka yaudare ku, kama yahlifuna lakum, kamar da suka rantsuwa da duniya gare ku, wa yahsabuna, suna zaton, annahum ala shay, wato su annahum su ala shay, suna akan wani abu, min nau'i fil da amfanin rantsuwar su, fil akhirati, gidan lahira, kan duniya kamar da duniya rantsuwar nan ita ka kare su ku yaƙe su, to can duniya ba su kare su. Allah ya ce ala, harfi na tabi, innahum, haƙiƙa su, humul kadhibuna, wato humul kadhibuna su ne maƙaryata. Istahwadha alaihim shaytanu, shaytan ya rinjaya a kansu, ya ɗauke hankalinsu, ya jibinci lamarinsu, wato bi ɗa'atihim lahu, saboda biyayya su zuwa ga shaytan, shi ne suka aikin shaytan kawai aikin su. Allah ya ce fa ansahu zikrallah, wannan wato biyar da'a da suke mai har fa ansahu ya mantar da su zikrallah, zikrallah, wato ambaton Allah, zikirin Allah. Ulaika hizbu shaytan, wato waɗancan su ne gayya ta shaytan, wato atba'u, mabiyan shaytan ne. Ala, saurara, inna hizba shaytan, hakika gayyar nan ta shaytan, humul khasirun, su ne tababbu, ba za su ci nasara ba duniya, ba za su ci nasara ba lahira. Allah ka kiyaye mu sharri. Innal ladina yuhadduna Allah.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato innal ladina, haqiqa waɗannan, yukhalifuna, yuhadduna Allah, daga saba ma Allah, yukhalifuna, daga saba ma Allah, wa rasulahu, da manzon Allah. Allah ya ce ulaika, waɗancananka, fil ladina, suna daga cikin kaskantacci, al-maghlubi, da suna cikin waɗanda aka rinjaya. Kataba Allah, Allah madaukakin sarki ya rubuta fil lawhil mahfuz, a cikin ainihin lawhil mahfuz ya rubuta, aukoko kataba Allah, Allah ya rubuta, amma Allah ya rubuta cewa la aghlibanna ana wa rusuli, wallahi, Allah ya ce wallahi ana ni la aghlibanna, wallahi zan rinjaya, wa rusuli, wato da manzannina za su rinjaya, bil hujjati, da hujja, aw sayf, ko takobi. Allah shi ne zai rinjaya da kuma manzannin Allah za su rinjaya, ko da hujja in an yi jayayya, ko kuma da takobi in an kasayya. Inna Allah, hakika Allah, qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne. La tajidu qauman.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله، يوادون من حاد الله ورسوله
Hikima yake kaga an kasa biyu. Mun ji magana ainihin jama'a shedan. To yanzu ga mun ji magana jama'a waɗanda an jama'a ta Allah da manzon Allah. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ba za ka samu qauman mutane ba yu'minuna billahi, waɗanda suke suna ba da gaskiya wato da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, shine ranar lahira. An ambace yawmil akhir saboda shi a ranar ƙarshen kwanakin duniya. Ba ka samu su yuwadduna, wato suna soyayya, wato suna sadaka ne, wato abokantaka, yusadiquna, wato suna abokantaka da man hada Allah, duk wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, da manzon Allah. Duk wanda ya saba ma tafarkin Allah da manzon Allah, to wanda an mu'mini ba ka samu ya jira mutane sam, babu soyayya, babu soyayya. Wannan ba shi baya haka nan. Allah ya ce walau kanu yuhadduna da nan, ko da ko masu kiyayya masu saba ma Allah nan sun zan aba'ahum ubanninsu, ai mu'minina, ko da sun zan ubannin mu'minai, kamar yadda ya gudana ga Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda shi ne ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne, wanda ya kashe baba ne Abdullahi ibn Jarrah. Shi ya kashe baba ne Abdullahi ibn Jarrah wanda aka yi yaƙin Badar. Ya ga baba ne shina gitowa, shi gito waƙa, shi gito waƙa, shina gita mai, sai ya sa takobi kawai kashi mai. Uba ne na ya haife shi saboda mi? Saboda adawa da Allah da manzon Allah. Saboda haka alamar mutanen Allah kenan, mutanen manzon Allah. Aw na ko da ko ya zan wato yan uwansu ne, ko da uwayen ubanninsu na, ko da kuma wato ƴaƴansu ne. Shi ma wannan kamar yadda ya gudana ga ainihin Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda suke yawa Abdurrahman ɗansa da ya muzahara, shi ma ya yi mai haka nan. Aw ikhwanahum, ko yan uwansu, ko da ko yan uwansu na, duk wanda suke ɗan uwa tsakanin da su, shi ma ba za su yadda su yi soyayya da su ba in dai sun saba ma Allah ko kuma sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ainihin wato ɗan Abdullahi ɗan Ubayy yayi. An gane ko? Abdullahi ɗan Abdullahi, suna ne Abdullahi, suna ne Abdullahi Ubayy. Abdullahi Ubayy shi ne babansa. Wato ya yi ya kashe shi ai. Manzo Allah shi hana shi, amma ya yi ne zai sare da ne. Manzo Allah shi ne hana shi, ya shi. Sallallahu alaihi wasallam. Aw ashiratahum aw ikhwanahum, ko da kuma ƴan uwansu ne, ko da ƴan uwansu ne, kamar da ya gudana ainihin ga ainihin su Ali ibn Abi Talib, ko da ƴan uwansu ne, don Ali ibn Abi Talib ya gudana haka gare shi tsakaninsa da su ƴan uwansu da suka je yaƙin nan na Badar. Wato da Utuba da Shaiba ƴaƴan Rabi'a ne ko ba ƴan uwa ne ba su Ali ibn Abi Talib, amma suka kashe su wurin yaƙi. Aw ashiratahum, ko da dangin su ne, wato kamar su wajen kula daga zuwa ibn Abi Talib, bal wato yaqsuduna bisu'i, suna nufin su da mummuna, wa yuqatiluna, ko suna yaƙar su, alal imani, akan imani, kama waqa, kamar yadda ya auku li jama'atin min sahabati, ga wasu jama'a daga cikin sahabbai radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Allah ya ce waɗannan sahabban da ya gudana gare su ga wannan, kama waqa li jama'atin min sahabati. Mala ya ce ruwiya, an rawaito an Abdullahi Mas'ud, daga Abdullahi Mas'udi, fi hadhihi al-ayat, cikin wannan aya, qalu, sun ce, inda Allah ce walau kanu aba'ahum, ya'ani na abin wanda Allah ka da shi shine Aba Ubaida ibn Jarrah. Arsala abahu, ya kashe baba ne Abdullahi ibn Shi Abubakar Siddiq da ibnahu ya kira ɗansa yawma Badar, wato ranar Badar, ya ce su zo lil barari, wato don mubaraka, wato da shi ranar ya ce shi to dama ka san shi bai musulunta ba, yana Makka. To da aka zo tare da shi wuri ya ga abu ya ce shi to sai mubaraka da tare da kuwa ya yi ya ce zo mu shi sai mubaraka da shi. Wato wannan kenan wa cewa amna kenan. Wa qala, ya ce ya Rasulullahi, da'ani, wato bani akun ya zamo wato birna galati kula cikin jama'a ta farko. Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa mai ma'ana irin suka yi Abubakar, ya haƙuri, ya haƙuri. Awai kuma da koko ɗan uwansu, yani Mus'abun Umair, Mus'abun Umair, wato katala ya kashe aka ɗan uwansa, wato Ubayd ibn Umayr ya kashe shi, shi ma yau ko da rana ka yaƙin Uhud. Aw ashiratu koko dangin su, yani Umar ibn Khattab, shi ko katala ya kashe khalahu, wato tomashinsa Al-Asi ibn Shami ibn Mughira, ya kashe shi ba da ranar Badar. Wa Ali ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib wa Hamza da Hamza wa Abu Ubaidah da Abu Ubaidah, katalu, sun kashe bani ammi, wato ƴaƴan ammin su, sun kashe Utbata wa Shaybata ibn Rabi'ata, sun sannan sun kashe Walidu bin Utbata, duk dai sun kashe yau Badar, ranar Badar. Wani ya aidan anna Abdullahi, wato bin Abdullahi Ubay, shi ma haƙƙul katali abi ya ne kashe baba ne kuma na Rasulullahi, manzo Allah ya hade shi. Sannan wa qala Abi Bakar As-Siddiq, ya abu ga sayyidina Abu Bakar Siddiq, wa annahu cewa shi sakka abahu, ya mari babansa Aba Quhafa, haisu sami'ahu, sanda ya ji shi kamin shi musulunta, ya subu Rasulullahi, ya ba ta manzo Allah, sai da dalili ne kan imani saboda manzo Allah. To haka sai imani. Allah ka sa mu gane su da wannan imani. Ulaika, Allah ya ce, wato masu wannan sifa, alladina la yuwaduna, wanda ke ba su ya da su, kataba Allah, Allah ya tabbatar, albata Allah ya rubuta fi qulubihim, a cikin zuciyarsu ya tabbatar da al-imani, imani. Wa ayyadahu, kuma Allah ya ƙarfafa su bi ruhin minhu, da haske, wani irin haske, wato minhu, daga gare Allah. Allah ya cika zuciyoyinsu da wani irin haske daga gare su. Koko bi ruhin nan Allah ya cika zuciyoyinsu da taimakon sa. Dole Allah ya ba muwafaqa ka ya samu taimakon Allah. Koko a'a, Allah ya cika zuciyoyinsu da Alƙur'ani koko da cikakken hujjoji. Wannan duk da rusul koko Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa da Jibrilu, don ruhu ana cewa Jibrilu shi ma. Wato bilon daga da wani da haske nuna daga yin ta'ala madaukakin sarki. Sannan wani da kuma jannati, Allah madaukakin sarki shina shigar da su jannatin, aljannoni, aljannonin da tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna buƙatar kama da wa cikin aljannonin nan, radiyallahu anhu, kuma Allah ya yarda da su, bi da'atihi, da biyayyarsa, wa radu anhu, kuma sun yarda da Allah, bi sawabihi, da sakayyarsa. Ulaika hizbullah, waɗanda mutane su ne jama'ar Allah. Allah ka samu da jama'ar ka. Yata'awwaduna amrahu, yattabi'una, suna bin amrahu, umarnin Allah, wa yajtanibuna, suna nisantar nahayahu, hanin Allah. Ala, saurara, inna hizballahi, haƙiƙa runduna ta Ubangiji, humul muflihuna, su ne masu samun rabo, alfa'izuna, masu samun rabo duniya da lahira. Allah ka samu da cikin su.
سورة الحشر مدنية وهي 24 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman, mai gamammen jinƙai, Ar-Rahim, mai gamammen jinƙai.
Wato ita ce sura ta 59 a cikin surorin Alƙur'ani. Madaniyatu, kuma wannan sura Makka ta sauka. Wai ta 24 ayatan, aya madaniyatu, wato Madina ta sauka. Wai ta 24 ayatan, aya 40, aya 24 ce. Tana tafiya kamar haka. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa fil ard. Wannan sura ana ce mata Sabbaha. Wani ƙauye kuma ana ce mata Suratul Nadiri, ko ana mata suna haka. Wannan sura an rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da Abdullahi, Allah ya yarda da babansa Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan sura, wato babu wani abin da ya rage na daga cikin aljanna, wallahi, ko abin da ya rage cikin wuta, wato wal arshi, ko al arshi, wal kursi, ko kursi, was samawati wal ardi, sammai da kasai, wal hawa'i, da ƙwarin ƙasa, wal rihi, da iska, was sahabu, da girgije, wa tsairi, da tsuntsaye, wa jawadi, da dabbobi, wa shajari, da itace, wal jibali, da duwatsu, wa shamsu, da rana, wal qamari, da wata, wal mala'ikatu, da mala'iku, ba abin da zai ragewa cikin waɗannan halittu na Allah, illa sallu alaihi, face suna mutum addu'a, suna mutum addu'a, sun neman mai rahama Allah, wastaghfaru lahu, face sun neman mai gafara ga Allah. Sannan wa in mata, in ya mutu, fi yawmihi, a cikin yinin nan nashi, aw lailatihi, ko ko daren nan nashi da ya karanta wannan sura, mata shahidan, ya mutu shahidi. Wannan sura kenan. Saboda haka wannan sura ana so a haddace ta, kuma ana son kullum safiya mutum ya karanta ta, ko shi ɗauke ta wurin safe da maraice, ko shi ɗauke ta wurin wato wurdi safe ɗai, ko shi ɗauke ta wuri da maraice ɗai, ko shi ɗauka duka. Wannan yana da kyawu. Akwai alheri mai yawa cikin ta, musamman wannan zamanin da rashin imani ya yi yawa ga mutane, mutane sun lalata kansu, sun mai da kansu kamar bokaye duka. Yanzu duka ma mai yawan abubuwan da aka yi, an rabu da na Allah sai ɗaya ɗaya ɗaya. Duk sirra ne da kawai aka yi. Daga idan mutum an ga Allah ya rufa mai asiri, a je a mai sihiri, a haɗa shi da iska, shi ta washe shi, ko a yi mai kudaji, a haɗa shi da wani matsala. To wannan ga maganinsa, wannan sura. Musamman wato daga cikin wannan sura, can ƙarshen wannan sura, wato akwai aya uku na ƙarshe cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato duk mutumin da da safe ya wayi gari, ya ce so uku, "A'udhu billahi samil alimi minash shaitanir rajim," ya ce so uku, "A'udhu billahi samil alimi minash shaitanir rajim." Bayan faɗa haka, wa qara'a salasu ayati, ya karanta aya uku min akhir suratul Hijr, da ƙarshen suratul Hijr, wa kunna lahu, wato wukila, wa qala lahu bihi, Allah zai wakilta gare shi 70,000 malakin, mala'iki 70,000, yusalluna alaihi. Na farko dai suna mai addu'a, hatta yumsiya, har shi maraice. Wa in mata, kuma in ya mutu, min yawmihi, a cikin yininsa, mata shahidan, ya mutu shahidi. Wa man qara'aha, wanda ya karanta ta hina yumsi, sanda yake maraice, fa kazalika, shi ma ya samu haka. Kaga wannan kenan. Sannan ya zo ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, cewa sanda Jibrilu ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sura, to da ya kai ga ayoyin nan bakin law anzalna hadhal Qur'ana zuwa ƙarshen, da ya kai gare su, da ya zai faɗa wa manzon Allah su, sai da ya aza hannu ne ga kai, ya aza hannu ne haka ga kai, ya yi haka, sannan sai ya karanta manzon Allah. Saboda haka sunna ne in za a karanta ta, a aza hannu ga kai a karanta. Sannan ya zo kuma a cikin hadisi cewa duk ciwon da aka mutum na duniya, in ya aza hannu ne ga haka, ya karanta wannan sura da niyyar Allah shi warkar da shi, Allah na kare shi. Musamman ciwo na baɗini, ma'ana irin ciwon hasada, ƙiyayya da sauran irin abubuwan nan da aka jarraba mutum da su, musamman su, ba su ba, kowane irin ciwo har na zahiri. In dai kana haka Allah zai warkar da shi. Ko ciwon ajali na kuna rabuwa, sai dai ba a magani ajali. Insha Allah. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Sabbaha lillahi, wato ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da a cikin ƙasai gaba ɗaya, sabbaha Allah, ya tsarkake Allah. Wato nazzahu, ya tsarkake Allah. Wallahu lamin nan mazidatu sila ce, don babu rage ga Alqur'ani. Da ka karanta shi duk za a baka lada 10, in ba cikin alwala ba ne, ba cikin sallah ne ba. In cikin alwala ne ko cikin sallah ne, za a baka lada fiye da haka, da gwargwadon imaninka, da gwargwadon ainihin kimarka, da gwargwadon girmama abin, da gwargwadon ladabin koyon karanta shi. To ashe kaga inda ziyada ta ana baka lada, don ka babu ziyada ga Alqur'ani. Wa fil itiyani, wato a cikin inda aka zo bima da ma da aka ce ma fi samawati, ma da ce shi ko wannan tagalibun, wato rinjayasuwa na, tagalibun rinjayasuwa lil aksari ga mafi yawa, wato fil itiyani ya tabbata a cikin zuwa bima da ma cewa da aka yi ma fi samawati, ai abin da a cikin sammai da kasai, wato in aka diba mara hankali ya fi yawa, mara hankali ya fi yawa. Abinda ba mutane ba, wato ba mala'iku ba, ba aljannu ba sun yawa ko? Wato abinda ba waɗanda ba sun yawa in ka diba, ƙwarin ƙasa sun yi mutane yawa, dabbobin ruwa ɗai sun yi mutane yawa. Ga sunan dai, akwai tsuntsaye, akwai ƙwarin ƙasa, hawa, sannan akwai dabbobi na daji, akwai na gida, akwai tsuntsaye, sannan akwai dabbobi na ruwa, akwai kiyamu, ga sunan dukkan su yawansu. To shi yasa aka rinjayar da aka sama don wanda mara hankali sun yawa. Wa huwa al-aziz, Allah shi ne mabuwayi, al-hakimu gwani fi mulkihi, a cikin mulkinsa, wa sun'ihi da kuma aikinsa. Huwa allazi akhraja allazina kafaru.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. صدق الله العظيم.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب. Wannan wato shiga ne a cikin bayani akan kisoshin da wannan sura ta ɗauka. Dalilan sa, wato sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina, shina shiga Madina akwai wasu ƙabilu guda uku, wato ƙabilar nan ta Bani Nadiru da ƙabilar Bani Qurayza da Bani Qainuqa. Waɗannan Yahudawa ne, asalin su daga can suka taso, saboda su sun yi karatu, Yahudawa ne, sun yi karatu, sun gani a cikin littattafai su cewa, sun gani a cikin Linjila da Attaura cewa annabin da za a aiko a ƙarshen zamani, wannan Gari shine wurin hijira ta yi, shine wurin hijira ne, ita ce Madina. Saboda haka suka taso da can suka zo hijira, suka zo Madina, suka zauna suna jiran manzon Allah. Suna nan, suna nan, har Allah ya kaddarci manzon Allah ya bayyana. Ana nan, ana nan, suna intizari ne don su gani, suna diba abin da littafin su yake, don littafin na shari'a ne, suna cikin littafai na samawiyai. Saboda haka yau gobe, yau gobe, sai ga shi manzo Allah ya hijira to Madina. Manzo Allah na zuwa Madina, sai dai suka zo suka gewaye shi, dama haka suka niyya, sai suka yi sulhu da manzo Allah. Suka ce in Allah ya so za su zauna ba a taɓa shi tare da su. Su kuma suna su ɗauki alƙawari kada a yi da shi, a taɓa su tare da shi. Manzo Allah shi ma ya ɗauka. To ana cikin haka suna sauraron abubuwan da kafuwa, sai Allah ya kaddarci shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, sai ga yaƙin Badar. Yaƙin Badar da ya zo, sai Allah ya kaddarci sai galaba ta zo ga Annabi Muhammadu da sahabbansa, aka rinjaye kafirai. To da sun aka da rinjaye kafirai suka tuno, alhamdulillah, alama ta bayyana biyu. Alama ta farko, gashi ya hijira kamar da aka ce na a gidan hijira ne. Alama ta biyu kuma, mun gani cikin littafin ku, mun ga sifa dai wanda suke, wato duk inda ya tai tuta tai ga rinjaya, ma'ana duk yaƙin da ta shi ga rinjaya. Saboda haka sun samu biyu, saboda haka suka ƙara samun ƙarfi. Ana nan, ana nan, sai Allah da iko nesa sai aka yi yaƙin Badar. Yaƙin Badar sai jama'a suka saba umarnin manzon Allah. Yaƙin Uhud sai jama'a suka saba ma umarnin manzon Allah yaƙin Uhud, sai aka samu kariyar yaƙi. Da aka samu kariyar yaƙi suka ce a ba shi na ba, ba shi na ba, inda shi na da bai samu kariyar yaƙi. Saboda haka wato sai suka yi, wato suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwanton bayan ƙaura. Abin da ake ce kwanton ƙaura, ka san in ta kwanta hankali ta bai kwanci. To suka ci ka, sai suka zabura, suka je suka kira junansu, wato manya-manyan suka haɗa kai, wato Ka'abul Ashraf shi ne babba, sai ya je haɗa kai da wasu mutum 40, suka tashi suka yi Makka, suka yi can su Abu Sufyan, suka ce musu abin da ya kawo su, sun zo su yi sulhu da su, kuma za su kama musu, su ko su kama musu, don a zo a yaƙi Annabi da sahabbansa a tumbuke su. Suka ɗauki alƙawarin haka, sannan bayan sun ɗauki alƙawari kuma aka kai su, suka warware addinin su, duk da ma suna da addini, duk da suna da Taura da Linjila, suka je suka yi ainihin sujada ga jibtu da ɗagutu, suka je suka yi sujada ga su, kaga sun warware. Saboda haka jin wannan sai ya taso suka dawo. Kamin shi dawo Madina, sai Allah ya gaya wa manzon Allah, ya ce ga abin da Ka'abul Ashraf ya kulla maka da shi da mutane ne su 40. Manzon Allah ya ji wannan sai ce ina nika samu ga abin da ka faruwa, ga abin da ka faruwa, ina nika samu wanda zai zo shi kashe min Ka'abul Ashraf? Sai kenan sai aka samu wani mutum, wato daga cikin sahabbai, wanda ya ce shi zai je shi kashe. Saboda haka ya ce to, bayan ya kira ya ce to, ya Rasulullahi, ina so kai min izini in ni zo zan yi ƙarya domin in samu nasara kai ne. Manzo Allah ce ka je kai. Saboda haka sai ya tashi, sai ya fita, sai can inda suka zauna a wurin da haraba ta ce wurin bai da nisa ga Madina, ba sai ya je ga komai ba. Sai ya zo sai ya iske shi, da ya zo sai ya sallama, sai ya gani ta Muhammadu Musailama, Musailama ya ce ni na, Muhammadu Maslama ya ce ni na. Ya ce me kawo ka wurina kai da can tare? Ya ce a'a, ni ba abokin ka nake ba. Ya ce to ai ni na tare da ku. To ba ka yi ba? Ce na yi Muhammadu, amma Muhammadu yana nan washe mu ya shige. Ya ce yanzu ya ɗora mu da haraji, sai mun kawo kuɗi. Saboda haka shi na zo wurin ka ina so ka ranta min kuɗi. Ya ce Amma ka kawo abin jingina wa shaida. Ya ce, ni ka so in baka? Ya ce, ina son ka kawo mata ka. Ya ce, a sha. Ya ce, bai kamata ga irin ka ba ka ce in kawo ma mata ta jingina, ai ya zan abin kunya gare ka. Ya ce, to ka kawo min ɗanka. Ya ce, a sha. Ni ko in ni ba ɗana jingina don a bani abu, ni ko ya zan abin kunya gare ni. Ya ce, to mina na ka iya basuwa? Ya ce, ina dai da wato surke, ina da wani wato takobi, waɗanda ina iya baka su. Ya ce, to ka tai ka kawo su a shaida. Sai ya tashi ya taho Madina gida, sai ya ɗauki wannan takobin da wannan surke, sai ya tafi. Amma ya yi ta shiriri ta bai dawo ba sai cikin dare, har cikin dare ne har ya kwana. Ko da ya isa ya ƙi, sai ya tai bakin garkar wato Ka'ab ibn al-Ashraf, sai ya sallama ya buga garka. Sai Ka'ab ibn al-Ashraf ya zaburo, sai ya taka wani abu don shiga, ya ga shi na don cikin duhu na. Sai ya ce to zai fita shiga gona da mata ta yi duhu, mata Ka'abu bokanya ta. Ta ce to na ga wato jininka ya zuba ta hanyar wannan da kake nan. Sai ya ce a ko alama, ya ce ai wani na, abokina na, abokina na. Ke ji abin da ba kula da gwamnati. Shi na fitowa sai ko ya fito, ya fito kuma a mace da alƙawarin da aka yi. To shi na fitowa cikin duhu da ba ku yin wannan haske. Shi na hana cikin duhu sai ya laɓe cikin duhu. Shi na zuwa ta wani ya ce ni na na zo da alƙawarin. Ya ce to shi kenan, na alƙawarin ce gashi. Shi na kawowa sai ya sare wani ya kace wani. Shi na sare shi ga kai sai ya sai ƙara. Ƙara ga da yi ya koma ƙara don mutane su jiya, sai shi sai ya laɓe. Ya laɓe yana ta bugu har da ya rai da ya hita, ya kaɗa kai ne, ya sa a cikin wata riga na shi. Na gaugawa shi hito ka aji shi gaugawa da kai shi hito haka sai makami ya tare haka. Garkuwa ne sai ta tare haka yadda ko ta kwance haka sai ya wani ya kare. Amma da duk da haka ya ɗauko kan da nashi ya rarrabo shi na can ƙafa ya kare. Ya taho wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma ya Rasulullahi, na samu nasara, amma na samu illa. Ya ce me ya faru? Ya ce na farko dai ga kanka Ka'ab ibn al-Ashraf. Manzo Allah ce ba ta. Ya ce to amma ka ga wurin hitowa surke na ya tare ni na faɗi na kare. Manzo Allah ya ce shi ne? Ya ce sai manzo Allah ya ce kawo kanka. Manzo Allah ya kama ta ya addu'a ya shafa ta koma a ba ta taɓa jin ciwo. Wannan shi ne farkon sa'a ta farko. To wannan ba a fitar da su ba. Sai bayan an yi yaƙin, sai ba aka zo aka yi Ahzab. Sai zan suka goya ma, suka je aka kulla tare da su. Sai da aka zo aka yi yaƙin na gayya, aka zo aka kewa Madina don a mata cin tsoron gari a jihar Borno. To wannan yaƙin da aka zo aka yi, Allah ya sa suka zauna kwana 10 sha wani abu. Allah da iko da ya sa Allah ya turo iska da sanyi, wato ya wace su. To wace wanda suka wace, to shi kuma sai manzo Allah sun sanar ce to su ko waɗanda lalle lalle sai an kore su, ya ce sai manzo Allah ce sai an kore su. To shi na manzo Allah ya ce su fita, shi na Allah ya mana bayani cewa wallazi akhraja alladhina kafaru, Allah shi ne wanda ya fitar da alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, wato na mutanen littafi, hum banu Nadir, su ne Bani Nadir, min al-Yahuda, daga cikin Yahudawa. Sai ya fitar da su, wato ya fitar da su min diyarihim, daga gidajen su, masakinihim, mazaunai su, fil Madinati, na Madina. Li awwal al-hashr, farkon tarawa ɗin nan, wato huwa hasharu shi ne taron su, wato ila Sham, zuwa ga Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore su, shi ne suka tashi, wasu suka yi Haibara, wasu suka yi Sham, wato aka je wurin ta haka, wato wasu suka yi Ariha, suka watsi wannan lokacin. Amma waɗanda suka zama Haibara bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Abubakar, lokacin da sai na Umar bin Khattab ya kore, ya ce lalle sun tashi, sai sun tashi. Har suka yi ta mukaddama, suka ce ai Annabi ya rubuta mana takarda, ya bar mu da cewa mu ya ce mu zauna nan. Sai ya ce ku kawo takardar. Ko da suka kawo takardar da ruke, ya ce to wannan takarda kan Takardar a takardar manzo Allah. Sai aka buɗe ta, to wannan rubutu, shi ko rubutun Ikrimatu na. Ikrimatu ɗan Abu Jahal. To Ikrimatu ko da aka yi rubutu da kuma aka yi jiran da aka rubutu da bai musulunta ba. Saboda haka ya ce ƙarya kuka yi, ya ce ƙarya kuka yi, sai kuma rabta. Shi ya ba shi ko kore su. Kora na biyu kenan. Duka da akwai kora na kora na ce. Wannan naru tasuqu nara alal hajar, suna Yahudawa nan, da wuta za ta gargada. Akwai na hudu shine taron kiyama. In ji Allah. Ya ce min da yayi, ya wani na ce farkon tarawa. Huwa shine hasharun taro su ila Sham zuwa ga Sham. Wa kuma wa akhiru ƙarshensa an jallahu, wato an jallahu wa sai na Umar ya ƙauratar da su, ma'ana ya kore su, wato fi khilafati, lokacin khilafarsa, ya kora su, ya kore su ila Khaybara, wato zuwa Khaybara, ma ba ila Khaybara ba, ai Khaybara su kore sai na Umar bin Khattab ya shi ne ya kore su daga Khaybara, ya ce lalle sai kuma Khaybara, sai suka tafi. Suka bar su ma. Ma zanantum ayyuhal mu'minuna, ba ku zato, ya ku mu'minai, ana nufin sahabbai, yanzu ku hada ku. Don al'ayatu, ko da aya ta sauka da wani sababi, amma ta ainihin ta gane da ta. An ya kada su ita, wannan suka ci, a kan su, usulun wato birnin su tsaro su, ma da kun, wato mai hana su ne, ai kabaru ci, wato ma da kun da nan, akan ma da kun, kabaru labari, kabaru labarin an can an Allah. Usulun ɗin nan fa'il shi ko fa'ilin sana. Bihi da shi kabaru labari ya shiga wato da ainihin da usulun da ma da kun, to duk gaba ɗaya labarin annana. Su ne ba sunan annaba, sunan annabi. Min Allah da Allah, ya Allah daga azaba Allah, fa atahum Allah. Allah ya zo musu, ma'ana an musu azabar Allah ya zo musu, wa azabu da azabarsa, min haythu lam yatahaqqaqu, ta inda ba su yi zato ba, lan yaqdu, inda bai ko rasa ba, bi bali wato da zuciyarsu, min jihad mu'min, wato sam mu'minai da ya musu ba. Wa qad Allah ya jefa Allah, Allah ya jefa ru'ba tsoro fi qulubihim a cikin zukatansu. Wato, bi sukunil aini, wato ru'ba, wa dammiha ru'ba. Albaru Allah ya jefa tsoro bil qatli, da sababin kashewar sayyidu shugabansu, shine Ka'ab ibn al-Ashraf, Ka'ab ɗan Ashraf. Kashe shi sai ba tsoro. Kashe shi da aka yi, shi ya ba tsoro. To da aka kashe shi, bayan kashe shi, sai Allah iko ne ya sa, sai lokaci ya yi bayan kashe shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hita, ya tafi can ainihin, ya tafi can wato don shi yaƙe su, don a kore su. To ko da ya tafi can sai shugabannin su ce ma Annabi, yanzu halin da muke ciki, ya bar azumi, ko ce ya bar azumi, halin da muke ciki yanzu ya kai mana gona, muna cikin baƙin ciki da kukan Ka'ab ibn al-Ashraf da aka gani. Saboda haka muna neman yadda manzo Allah ce, a ko alama, ku dai ku zaɓi ɗaya, ko ku musulunta, ko ku ba da jizya, ko ku bar wurin. To ana dai cikin takaddamar nan suka ce ba su ko guda. Suka ce ba su ko guda. Suka ce ba su ko guda. Ya ce to in ba ku ba da jizya ko ku musulunta, to ku bar nan. Suka ce a, ai wani barin nan ya zama musiba. Ai da barin nan ba mu kashe 'ya'yansu da kaza kaza, saboda ai ya zama musiba gare su. To suna dai haka, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ɗaya daga cikin wani wanda ke shi ɗan shugaban su amma ya musulunta. Abokinsu ne, ɗan uwansu ne, amma ya musulunta. Sai manzo Allah ya sa shi hukunci. Shi ko sai ya hukunci bisa ga abin da manzo Allah ya so. Shi ne ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yarda da hukunci ya kuka kun yarda? Ya ce to ni abin da ni hukunta ya Rasulullahi, manya-manyan su waɗanda ka iya yaƙi, dukkan su a kashe su. Sannan duk wanda aka san yana iya yaƙi ya kai babba ne mai ƙarfi a kashe, a kashe. Matansu a bautar da su, da su da 'ya'yansu. Manzo Allah ya ce mai kayan hukunci da abin da Allah ya hukunci, mai fishin fawqa samawati, fawqa sab'i samawati. Saboda haka Sai ya hukunta. To shi ne na Allah kai mana bayani. Ba su zato haka, ba su yi zato ko kaɗan na ba su yi zato wannan ba. Sai Allah ya jefa tsoro wato a cikin zuciyar yukalibuna da manzo Allah ya ce su ta suka kasance suna rindewa bitashdi'i yukalibuna wa takfi yukalibuna, wato min akramana, wato qurbani daga akramana, suna rindewa buyutahum, gidajen su, yanquluna su cira ta masa da kuma abin su abin ka na gidajen min kashabin, wato na katakai, wa gairihi da waninsa, wato suna kayan ɗakunan su da kansu. Da ƙarshe an ce musu kai, barin za ku yi nan kowa aka yi bari wuri mutum uku duk a haɗa mutum uku gida uku, an ba su dama su je su sai da taguwa guda da kayanta, komi suka yi ɗauka su zan sun sai taguwa da kayanta, sauran su wani haka aka wa gida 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 uku duk taguwa raƙumi guda, amma duk abin da annan ya ba shi wasu mashi, duk abin da annan ba shi wasu mashi. Bi aidihim, suna rufe wato ainihin gidajen su da hannuwansu, wa aidil mu'minina, su buge, su bubbuge musulmi su buge, su bubbuge musulmi su buge. Wa tabiru, Allah ya ce ku lura, ya ulul absari, ya kuma ku ta lura. Allah ya ce walaula an kataba Allahu, ba don Allah madaukakin sarki ya hukunta, ala ya hukunta aljala'a, wato ƙaura ba alaihim gare su, an khuruja hita min alwadani daga wannan birnin ba, la'azabahum, da Allah ya yi azabta su fi duniya, da cikin duniya, bil qatl da kashi, wa sabi da riba cewa kama fi'ila, kamar da aka aikata bi Qurayza da Bani Qurayza da Yahuda, Yahuda Madina na wala hum fil akhirati azabun azabun nar, azabun wuta, walau ya tabbata musu fil akhirati da lahira. Zalika, wancananka, bi annahum, domin su, shaqu khalahu Allah, su saba ma Allah, wa rasulahu, da manzon Allah. Wa man yushaqi Allah, ko man yushaqi Allah, duk wanda ya saba ma Allah, fa inna Allah, haqiqa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin azaba na lahu gare shi. Na auna ne. To abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.